Pupa Fumba a kan ganiyarsa. Ɗan fafutuka na Afirka ta Kudu na zanga-zanga ƙofar babbar kotu a Cape Town. Gwamnati na shirin gina tashar nukiliya ta wutar lantarki na euro biliyan 70. Kuma wannan rana ne kotu take yanke hukunci ko shirin ya halatta. Pupa da takwarorinsa na ƙungiyar Right to Know sun yi amanna cewa shirin bai dace ba. Suka ce ya kamata gwamnati ta kashe kuɗin ne akan bukatun da suka damu jama'a, kamar taimaka al'ummomi marasa galihu.
Muna tare da al'umma kuma muna cewa ba mu yarda da nukiliya ba, ba za ta warware matsalolin da muke fama da su ba, kamar ruwa da tsaftar muhalli da gidaje da kuma damar samun ingantaccen ilimi ba.
Washe gari, Pupa ya nufi ofishin Right to Know, ɗaya daga cikin ƙungiyar farar hula masu ƙarfi a Afirka ta Kudu. Yana tare da ƙungiyar tun lokacin da aka kafa ta a 2010. Shi da Noma Mbayo sun tattauna zanga-zanga ta gabata da kuma mataki na gaba na ƙara jawo hankali ga illar yarjejeniyar ta nukiliya. Kafar sada zumunta ta intanet mai yiwuwa ta fi dacewa wajen isar da saƙo a wannan zamani. Amma Pupa da 'yan tawagarsa sun dogara ne ga taruka da kuma raba kasidu. Noma ta ce mutane ba za su juya ga Google ba.
Afirka ta Kudu ƙasa ce mai bin dimokuraɗiyya sosai, amma fa a takarda, domin idan ana magana ta zahiri, mutane har yanzu suna buƙatar a dama da su. Ba a samun bayanan 'yancin faɗin albarkacin baki ta hanyar kafofin yaɗa labarai. Babu shi.
A shekarar 2010, gwamnatin Afirka ta Kudu ta yi ƙoƙarin zartar da dokar sirri wadda za ta baiwa jami'an gwamnati damar hana jama'a sanin wasu bayanai ba tare da bayyana dalili ba. Dabban jama'a suka hallara a gaban majalisar dokoki a Cape Town domin adawa da ƙudurin. Ko da ke an zartar da ƙudurin a shekarar 2013, har yanzu ba ba masa hannu ya zama doka ba. Tashin farko, gwagwarmayar adawa da ƙudurin ya samu goyon bayan manyan Afirka ta Kudu kamar Desmond Tutu.
A matsayinmu na 'yan Afirka ta Kudu, mun yaƙi tsawon lokaci domin kafa ƙasa ta demokradiyya da adalci. Akwai buƙatar mu buɗe baki mu yi magana tare da yin adawa da dokar hana al'umma samun bayanai.
Pupa ya yi bakin ƙoƙarinsa na tabbatar da wanzuwar demokuraɗiyya kwana ɗaya bayan zanga-zanga a titunan birnin Cape Town. Ya kuma ƙudiri aniyar faɗakar da al'umma illar makamashin nukiliya da kuma munin yarjejeniyar da gwamnati ke son ƙullawa. To amma ba kowa ne ya mai da hankali ya saurare shi ba. Pupa bai damu da yin birs da shi ba. Ya taso a zamanin wariyar launin fata a kuma cikin iyalai 'yan gwagwarmaya. A saboda aka ce ba shi da wani zaɓi.
A iyalan da na taso ban taɓa samun wani yanayi da ba zan tashi ne gwagwarmaya ba, don haka za ka zama ɗan fafutuka saboda baka jingina da siyasa ba, ka san abin da kake faɗa don kana magana kan kare haƙƙin ɗan adam.
Pupa na aiki ba dare ba rana da ƙungiyar Right to Know saboda ba albashi ake biyansa ba. Yana samun tallafi ne daga iyalansa yadda zai cimma burinsa na wanzuwar demokuraɗiyya a Afirka ta Kudu.